Jiya 5 ga watan 10, 2020, 'yan sanda sun ƙara kama babana bayan ƙungiyar Rigar 'Yanci sun shiga. Sai aka kira mu muka zo, da muka zo shine nan aka ce mu wai babana ya ce wai da aka ba a tambaye ni abin da ya kawo mu ba, shine aka ce wai babana ya ce wai ai ina yin sata, wai kuma ina bin maza. Alhalin kuma baya barin mu muna fita ko ina, ko islamiyya ma wataran baya barin mu muna zuwa, ko nan da can ba ma zuwa, ko aiken mu baya bari ana yi.
Hadiza, mahaifiyan Bilkisu, wanda mahaifinta Badamasi ya yi mata fyaɗe. Jiya da yamma bayan na fito gida zan je gaida mahaifiyana. Ban san cewa daga nan Kaduna an zo an kama shi an taho da shi ba. Sai na haɗu da yarinyar shi a lungu. Ta ƙura min ido can sai na ga ta ƙwallara ƙara. Sai ta jawo min hijabi, wai ni ce Hadiza, yau sai ta kashe ni, na yi ma mahaifinta sharri, yau sai ta kashe ni. Bayan ta riƙe min wannan hijabi ta jawo ni, na faɗi na buge ƙafana. Nan maƙotan waɗanda muke kusa da gidansu su suka ja ni suka shigar da ni cikin gida. Suna tura ta, ta cire ɗan kwali a kanta tana wujijjiga kanta, yau ita sai ta kashe ni tunda nema mahaifinta sharri. Mutane suna ta bata haƙuri, suna cewa ta wuce ta ce ita ba za ta tafi ba, yau sai ta kashe ni. To bayan wata mata nan ta taso, bayan layin ya cika ta taso, ita ma kaman irin tana da iska haka. Ta ce waye za ta nuna ma iska, in iska take da shi ita ta fita. Nan bayan da ta ga matan ta buɗe mata wuta shine ta wuce ta tafi. Bayan ta tafi suka buɗe min gida suka ce in fito. Bayan na fito na shiga ci na wuce gida. Sai na kira mijina nake mishi bayanin ga abubuwan da yake faruwa. Sai gashi ya zo, sai yake ce min ai shi ma yanzu aka kira shi aka ce an tafi da Badamasi zuwa Kaduna. Zafin wannan ne yasa ta zo take cewa sai ta min duka sai ta kashe ni tunda nema mahaifinta sharri. Sai ya ce amma in kira 'yan bangan nan layin mu in musu bayanin abin da yake faruwa. To bayan na kira 'yan bangan ne musu bayani, sai gashi ya hawo mashin ya zo yake cewa DPO ya kira shi a waya ya ce mishi lalle mu zo Kaduna ana neman mu. To bayan mun zo Kaduna, su gurin waɗanda muka zo, bayanin da ya kawo mu ba shi ne suke tunkarar mu da shi ba, suna mana magana cewa akan wai yarinya mahaifinta ya ce tana bin maza, kuma sannan suna ɗaukan kuɗi a cikin gida, shine yake mata hukunci a kai. Bayan ita kuma yarinyan baya barinsu suna fita ko nan da can, suna nan zaune a cikin gida, ko aikenta baya bari a yi. To mu kuma in mun ɗauko zance za mu gaya musu sai su riƙa kaucewa, su riƙa kawo mana wannan magana, suna nuna alamun cewa mu za mu yi ma shi ainihin shi Badamasi sharri ne. To mu kuma ba mu zo mu da mai sharri ba, yarinya ta zo ta mana bayani akan kuma bayanin da ta zo tana mana shine muka zo muka gaya ma hukuma don ta shiga a tsakaninmu da shi. Shi yasa na zo na kawo kuka na ga Rigar 'Yanci International da ta bi mini sharrin da suke nufi na da shi.